Darling. To ni zan fita. Kaga, ba fa daɗewa zan ba. Na ce maka ba zan daɗe ba. Ba zan daɗe ba, zan dawo. Kaji, ka yi haƙuri. Zan taho maka da abin da kake so. Kaga, in kunna maka TV ya taya ka hira ko? To kaga, wace tasha zan kamo maka? In kamo maka ta labarai? A'a. To ko in kamo maka ta wasanni? To in kamo maka ta wasan Hausa? To shi kenan. Wannan ta yi? A bar maka wannan? To sai na dawo. Ya talabijin ɗin naku ba sauti ne?
A'a. Cin na ce ke ce.
Kinga, daga gidan Sahura nake. Na ce bari biyo mu gaisa, kwana biyu ba a gaisa ba.
Wallahi kwana biyu saduwa ta yi wahala.
To, kinga, girki kike?
Girki ne.
To koma kada girkin ki ya ƙone.
Ai already ma na riga na gama na sauke, zubowa kawai ya rage.
To Allah sa abin da kike girkawa abin da zan iya ci ne.
Mutuniyar ki ce.
Shinkafa?
Kwarai da gaske. Bari in zubo mana.
A je ki zubo. Ki dan ci plate ɗin fa. Dan yau wallahi ban yi karin safe na arziki ba. Dan ruwan bunu kawai na sha da biredi. A ci plate. In ci in yi nak. In koma gefe. Bilkisu.
Na'am.
Ki gode wa Allah.
Ya me fa?
Kin san duk cikin ƙawayenmu ba wanda ta kai ki iya girki?
Ni fa idan ana yaban girki na, har mamaki nake yi.
Kin san kowa da irin baiwar da Allah ya mai.
Amma duk da girki na ai ban kai ki ba.
A kai haba. A haka kika ce? To shikenan, na yadda na ban maki musu.
To shikenan.
Bilkisu? Kin ga. Bari in kora ruwa tukunna. Kin ga. Wata magana nake son mu yi. Shi yasa kika ga na tako ƙafata na zo domin mu yi wannan magana.
Ina jin ki, wace magana ce take tafe da ke?
Ni ya maɗiɗi da ake da ke a gari shine ya ishe ni. Kin ji yanda ake yi da ke a gari? Akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanki kike mai? Hai! Kaman ba wayayyiya ba, da hankalinki, da mutuncinki, ki zauna kina bautar da kanki akan ɗa namiji, bayan ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Wanda ɗa namiji yanzu yana samun wata yadda ke zai iya ƙara gaba.
Gaskiya ni ba haka na ɗauki zamana da Abdul ba. Kin ga, don Allah kar ki ɓata min tunani a kansa.
Ke fa wani lokacin shashasha ce ke Bilkisu. Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba? Ai shi ma'aiki biyayya ya ce ai Falmata. Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Yana nan babu inda ya je. Dole fa sai kin canja. Dole ki dinga yin bore, ki dinga nuna ɓacin ranki in an maki ba daidai ba. Dole kuma ki dinga hana shi abubuwa da yawa idan dare ya raba.
Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min. Haba Falmata, kin san me ke faɗa kuwa?
Lallai kam. Lallai har yanzu akwai gargajiya a tare da ke. To wa ya faɗa miki mala'iku na tsine maki in kin karɓi 'yancinki?
Kin ga Falmata, idan kina da abin alkhairi da kika zo ki faɗa min, to ki gaggauta faɗa min. Idan kuma baki da shi, dan Allah dan Annabi ki gaggauta barin min gidana.
Au, korata ma kike?
Ni ba korarki nake ba. Shedanin da yake tare da ke shi nake kora.
To kawai ki kira ni da shedan ɗin mana. Kawai ki daina wani da indirect, kawai ki fito direct ki ce ni ce shedaniyar kawai. Sai kin dinga haka haka kina wani shortcut?
Ke kika jawo ai.
Ni kan ba zan daina faɗa miki gaskiya ba.
Gaskiya ko ɓata, ni ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Ki bi Allah da manzansa, sannan kuma ki bi mijinki.
Yo ai dama ina yi, kawai dai bana wuce gona da iri.
Na shiga uku. Wai yaushe biyayya ga miji ta zama laifi ne?
Tun lokacin da maza suka fara cin amanan mata.
Ni nawa mijin ba maci amana ba ne. Idan mazan duniyan nan suna cin amanan matansu, to ni nawa ba haka yake ba.
To ke mijin naki sahabi ne ko masumi ne?
Babu ɗaya daga ciki. Amma ni na mijin mai amana ne da tsoron Allah.
Komai daren daɗewa don ɗa namiji bai da tabbas. Salamu alaikum. Wayyo mijina, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina can hankalina yana nan. Wata ƙawata ce ta tsaida ni. Da Allah ka yafe mu. Ka yafe mu. Me yake wari? Kamar mushe. Kadda ya kashi kai. To kaga, bari in je in ɗebo ruwa in zo in wanke maka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, daughter. Ya. Bismillah.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ga gida. Gobe za ku koma school ko? Yawa yar gidan daɗi. To sai ki dage da karatu.
Daddy, za ka siya min mota?
Zan siya miki idan kin yi ƙoƙari a makaranta.
Zan dage, Daddy.
To yayi kyau.
Haka ita sai munna take yi, amma ni bana son mafa a koma makarantar nan.
Me yasa ba kya so?
Saboda jigilar ɗauko ta mana.
Sai haƙuri. Gaskiya ayyuka sun ɗan min yawa saboda gobe zan fita da wuri. Banjin kuma zan dawo da wuri. Saboda haka ke za ki kai ta makaranta kuma ke za ki ɗauko ta.
To shikenan mijina, Allah ya kai mu lafiya.
Daddy, yaushe zan fara aiki?
Aiki kuma sai kin girma kin zama kamar ni.
Yaushe zan zama kamar kai?
Idan kin yi ƙoƙari a makaranta sosai.
Daddy, zan dage.
Anjuma. A barka dai. An tashi lafiya? Zan yi baƙi anjima. Za su kawo min wani saƙo. Ka anshi saƙon ka aje mu. Ka tabbata ka anshi saƙon nan ka aje mu. Ba na so ya shiga cikin gida saƙon. Ka gama goge motar? Ga wannan. Ka riƙe in kana da wata buƙata sai ka yi amfani da su. Buɗe min gate.
Ina yake? Ka ga mai napep. Dan Allah ka bi min wannan mota.
Za ya wuce.
Eh, bi min wannan mota. Ka bi min shi da sauri duk inda baka bi shi dan Allah.
Gidan mijina tamkar farin ciki na ne. Gidan mijina babbar rufin asiri na ne.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita izza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune.
Zargi akan abin da ba hakan ba.
Ina gidan mijina, na ga abin da ban zata ba. Ina gidan mijina, na ga abin da ban tuno ba. Gani ya kori ji, ba magana cikin zato ba. Ra'ayin aini, ba maganar raɗe-raɗi ba.
Wa alaikum salam, sanda zuwa masoyina. Shigo. Ka zauna mana. Gashi.
Na gode.
Ko kana tunanin zan saka maka wani abu a ciki ne?
Ko kaɗan bana tunanin haka.
Ina son namiji mara tsoro, amma kai ba tsoro ba ne, cika baki ne.
A tunaninki kenan.
To idan har ba cika baki ba ne, me yasa kake guduna?
Kin ga, na gaya miki cewa ni ina da iyali. Sannan ko da bani da iyali, ni ba mutumin banza ba ne.
Kaga yanzu dai mu bar wannan maganar tunda ta riga ta wuce. Me haka? Na zaci zaka saki jikinka tunda ka riga ka zo.
A wani irin sakin jiki kuma zan yi? Kin ga, me yake nufi da ni?
A'a, wai kai wani irin mutum ne? Me kake nufi?
Abin da nake nufi mai sauƙin fahimta. Abin da kike so ba za ki taɓa samun shi ba.
To idan har ka san haka ne, me yasa ka amince ka zo nan?
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
Kashe ni za ka yi kenan.
A'a, ba kashe ki zan yi. Ni?
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi ƙarya ne, da wasa kike yi, baki da kanjamau.
Kai ma wasa kake.
Wai ke me yasa ba kya jin tsoron Allah ne? Me yasa kike so kin hallaka ni? Me yasa ba kya tsoron Allah ne ki? Ba kya tunanin cewa Allah shi ya halicce ki, ya halicce ni, kuma zai tashe mu ranar lahira, duk abin da muka yi za mu gani? Me zai hana ba za ki nutsu ki aure ba?
Za ka aure ni?
Kin ga, ni tsari na wallahi tallahi na mata ɗaya ce. Ban da tsarin da zan yi auren mata biyu.
To idan ka yi alƙawari za ka aure ni, ni kuma na yi alƙawarin barin duk wani abu da nake yi.
Idan dai har kin yarda abin da ke ba daidai ba ne, to ki tuba zuwa ga Allah. Kada ki jingina tubar ki da ni.
Da gaske Abdul, za ka iya aure na?
Burina ne dai kawai ki zama mutuniyar kirki, ki aure ki samu 'ya'ya.
Gaskiya, tun da nake ban taɓa ganin mutumin kirki irin ka ba. Kowane namiji burinsa ya haike mu, burinsa ya samu dama a gurina. Amma kai na bi ka, na yi duk wani makircin da zan yi. Amma baka faɗa tarkona ba. A ƙarshe ma nuna min kake yi, na zama mace ta gari. Wani namiji bai taɓa yi min gatan da kai min ba.
Wato, ni ina kallon dukkanin mace matsayin uwa. Ba zan bar rayuwarki ta salwanta ba. Zan so ki zama wacce ‘ya'yanta da iyayenta za su ci gaba da alfahari da ita.
Insha Allah zan zama mace ta gari.
To alhamdulillah.
Amma da gaske ne Abdul, kana da kanjamau?
Gaskiya lafiya ta lau, ba ni da komai.
Amma dai ka san ƙarya babu kyau.
Akwai ƙaryar da babu kyau, amma wannan ƙaryar halattacciya ce saboda na yi ne domin in guje aikata wani aikin shaiɗan.
Ina son ka Abdul saboda kyawawan halayenka. Matarka ta yi sa'ar miji.
To shikenan, ni zan tafi.
Don Allah ina neman wata alfarma a gurinka. Idan ba za ka damu ba, ina so mu zauna da kai har zuwa anjima. Kar ka damu, babu abin da zai faru. Na yi nadamar halayena, amma na samu canjin rayuwata daga mummuna zuwa kyakkyawa. Ka san rabona da yin sallah kuwa? Na manta lokacin sai ta dalilinka.
To alhamdulillah, dama haka ake so bawa idan ya abu ya tuba, kuma tuba ta gaskiya. Duk da dai a halin yanayin da kika yi sallah wannan gyalen kamar ya ɗan yi ƙarami, amma a halin da kike ciki ba haramun ba ne. Kawai shawarar da zan baki shine ya kamata ki samu manyan gyalluwa ko hijabai. Kin ji?